To ni ina neman afuwa ga dukkanin mutumin da yake ganin laifina. Wallahi azimin yaudara ta aka cuce ni, aka sani abin da ban sani ba. To ina son ƙara gaya masoya, wannan harka ce ta kwangila, wannan harka ce ta haukaci mu ci ita aka yi, amma ni ba ni da sa hannu a cikin harka raba Umar da Ibrahim ko Sadiq. Ibrahim, ka yi haƙuri a kan tunaninka ga mu. Ni ban san abin ba, ban san idda yake ba. An zo an ƙaƙaba ni saboda ina da ƙarfin media, ina da ƙarfin abin da na faɗa za a ji. To wannan kalaman da na yi na zuwa cewa ana so za a hana yin zagi a bidiyo da za a neman maka lafiya, mun gane harka ce ta harkar kwangila aka ɗauko. Tunda ni dalili me yasa zan ce kwangila? Tunda in ba kwangila ba ce, ka taimaka ka ba filinsa ita fi mana. Duk abin da za ka yi kai masa, ka ba Ibrahim. Wallahi da zo ce na ina Ibrahim, Ibrahim zo, a kira Ibrahim, sai da na sa aka kira Ibrahim so biyar, aka ce a daina ɗaga waya. Kaga da ba da gaskiya na zo ba zan nemi Ibrahim ba.
Malam Jamilu Ɗan Kuda Kabo, a wannan 'yan kwanakin mutane sun ga bidiyon ka yana yawo akan abin da ya shafi sha'anin Umar Bush. Kuma dai a baya kai ba da kai aka faro wannan tafiyar ba. To mutane suna ta korafi cewa meye naka a ciki har ka shiga, me wani katsalandan ne ya ja ka, wani rawar kai ne har ka je ka shiga ciki? Wasu ma ke cewa duk abin da ake ganin ya faru kai ne kanwa. Menene ya faru?
To alhamdulillah, sunana Jamilu Dan Guda Kabo, kowa ya san ni dan gwagwarmaya ne na siyasa, kuma bana shiga hurumin da ba nawa ba. In magana ce akan maganar siyasa, zaka ce Dan Guda yana ciki. To dai na farko zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na biyu kuma, ni yaudara ta aka yi, aka zambace ni. Abin da ban sani ba shine aka zo min da shi. Ba na manta ina nan Freedom Radio Sharfaɗi, a gabanka aka kira ni aka ce dan baban Gawuna ikira ne ce, Dan Guda, kamar yadda ka sani za a yi wa Umar Bush kyautar fili, dan Allah ka zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe da kai, ma'ana ka ɗau abin nan kai fastin saboda abu ne na arziki. Ni kuma sai na duba a kafin muka shawar ma sai haɗa ni da Abbaji. Yace Abbaji, yace kwana biyu a gida, sai da ni ban taɓa ganin Abbaji ba, ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, wallahi azimin ban san sa ba. Amma da yace mun muka gaisa, yace da Allah gobe ƙarfe 9 za mu yi kyautar fili. To ni abin da na duba shine da gari ya waye ƙarfe 8 sai na kira dan baban Gawuna, nace dan baban Gawuna kana ina? Sai ce mun gashi nan a gida. Ya nace to ni na fito. Sai ce to zo mu haɗu. Muna haɗuwa, ina zuwa gidan da za a tafi gidan su Umar Bush, sai nace ina Ibrahim? Aka ce a an nemo ya saba ta shiga ba, an yi kaza. Nace dan Allah ku kira, saboda duk abin da za a yi na alkhairi ya kamata shi zai fara ɗauka ba mu ba. Tunda ni dai na farko idan ma na yi yaudara ko na ci amana, ni cin amana ta aka, sai dai in ci amana ɓangaren ɗora abin da ne.
A tsaya, amma kafin nan akwai abu guda biyu da kai magana yanzu. Cewa kai an yaudare ka, waye yaudare ka?
Su da suka kira nan, ma'ana su Abbaji din, in dai sun san cewa so suke su raba Ibrahim da Umar Bush, to yaudara ta aka yi, tunda ni da nazo cewa ne a nemo min Ibrahim saboda hakkin Ibrahim ne ya ɗau abin, ba hakkin ɗan Kuda ba, ba hakkin ɗan baba ba.
Amma misali su ai ba su ce haka ba.
Me suka ce?
Yawa, su ta suka za su taimake shi.
To ai ne na ce maka idan zaka taimake mutum kana mai kuɗi, ni a yadda na sani kuma a yadda aka nuna min farko, ce aka yi min za a taimake shi, za a nema man lafiya. Bayan za a taimake shi.
Amma in tsaya ka ji mana, to tsakani da Allah, zance na gaskiya, sai aka kira ka ce Dan Kuda dan Allah ka zo za ka yi bidiyo za a raba fili. Ko?
Da me?
Ka zo za a yi bidiyo za a raba fili ko?
Eh.
Sai ka je.
Yawwa.
Amma me ya faru sai ka zama MC? Duk da wajen sai ya zama kai kaɗai ne kanwa, kai ka fi kowa zaƙewa, magana kawai ake ji kana fashin baki.
To alhamdulillah. To Afuwar da zan nema gurin mutane shine da na zauna na yi presentation ɗin abin a gaban mutane. Abin da nake so da kai ka gane, inda za ka saurari bidiyon kanan baban Umar Bush, abin da ike faɗa shine baya iya tsayuwa, kuma shi ya ji daɗi da Allah ya kawo Abbaji. Tun da aka fare ma bidiyo bai ga wani mutum ya zo ƙofar gidan nan ba. Ice amma idan za a yi wa Umar Bush bidiyo ya kamata a cire zagi, ya kamata a nema masa lafiya. To ni kuma sai na ɗora na ce kuna ji an ce ba a hana wa Umar Bush bidiyo ba.
Wato kai san kira kai.
Alhamdulillah, ni na yi san kira akan abin, amma san kira da azarbaɓin wahala, dan wahala ne ni a gurina, dan an cuce ni, an zalunce ni.
Wato kai kafi mai kora shafawa.
Shikenan, ni na fi mai gwaiwa shafawa, kuma gwaiwa sai ta zama tana jikina.
Amma abin da ake magana shine duk wannan abin an ce wai dan kaga mutane sun juya maka baya ne.
Sun juya bani?
Eh, gashi nan.
Ai ni billahi lazi ko da Ni tsaka ji ko da dan adawa makina zan yi rayuwa.
ana ta maka saukala a TikTok.
Ni fa na yi rayuwa da duk duniya, tsaka ji in gaya ma ina fita zagi na ake, amma ina so in yi abin da ni ban bana butulci, ban san butulci ba. In dai kaga an cuci dan kuda, an sa dan kuda a masifa, har ka taimako ci. Ni ba na tsallake taimako. In aka ce zan taimaka, wallahi zan zo. To ina so ina ci gaba da gaya maka wannan maganar. Ni ba a gaya min cewa so ake a ƙwace Umar Bush daga wajen Ibrahim ba. Ashe an yi mitin na farko har an yanka rago, ni ban sani ba. Ina lokacin na umara. Kuma kar ku manta lokacin da aka ce za a hana Umar Bush bidiyo, ni ne a Madina na yi bidiyo na ce ba ma goyon baya. Duk duniya, malam Bahaushe ko kuma baristocin jihar Kano, ku kun fi kowa iya taka rawa akan abin da babu ruwanku. So shine abin da aka yi. Ni na ɗau bidiyo kuma murya ta aka ji, na yi presentation, na ce wannan abu da aka yi ni ba na jin daɗi, da an ce mutane sun zo akan cewa za su ɗauki nauyin mutum da lafiyarsa da wasu abubuwa da fili. Dole ne duk musulmin kirki an ce za a samu permanent patient a taimake shi, to dole mutane, duk musulmin kirki a matsayina da zai ba da gudunmawa in je. To ashe abin ba haka yake ba. Sai da muka dawo gidan su Umar Bush, sai na dawo, muka dawo gidan su Abbaji. Gidan su Abbaji ina zuwa kawai sai na ga Umar Bir ya shigo. Shine fa da takarda fili a hannunsa. Na riƙe na ce na ji wasu mutane suna cewa an raba ka da Ibrahim. Sai ce ba wanda ya raba ni da shi, ba wanda ya raba ni da shi, kuɗi na saka cinye min. Sai na ce a'a, na ce ga wanda ya cinye ma kuɗi. Sai na mai da abin wasa, saboda ƙarshe ni abin da na gane, shi Abbaji bai samu damar shiga jikin su Umar Ji ba sai da ije tattauna da iyayen su Umar Bush, suka ba shi dama, suka ba shi amana.
Amma to abin da ake magana, Ɗazu ka ce an yi wani mitin baka nan, mitin ɗin menene?
Ba mitin aka yi ba. Abin da aka yi ni ba mitin na ce an yi ba, cewa ne abin da aka gaya min a juyi haka aka je aka samu Daura aka gaya masa.
A'a, ba haka ba, cewa kai an yi wani mitin na farko an yanka rago baka nan.
A'a, lokacin ai to ni mitin ne wannan, ni da ban san shi ba, dan baban gawuna ne ya jawo ni. Ce aka yi an yi mitin ran da ifara kiransu da sallah ne, izo ce su ci rago a yi wannan. Ashe tun da aka ci ragon nan a ranar aka fara haɗa gan ne da za a kori Ibrahim. Ni ba tunani na kenan.
To ai yanzu mu a bakin ka muke ji, tunda mu ba wanda ya fito ya ce dama.
Ni ma a social media na ga an ci ragon.
Amma yanzu gashi ka ba mu labari.
Eh, ni ma a social media na ga an ci ragon a social media.
Sha aka yi duk wannan zikewar da kai akwai alƙawura ne da aka yi muku.
Na rantse da wani ake ma to ai ni ba shi da kuɗin da zai mun alƙawari.
Eh.
Ni fa nake da deputy sana president Barau Jibrin Malami.
Tsaya tukunna, ba wannan ba, ba a yi ma alƙawarin ba za ka yi wannan zagewar ka bi kowa.
Babu wanda ya mun alƙawari, kuma babu wanda ya ban komai, kuma babu wanda ya ban ko sisi. In kuma ya ban ko kwabo, ya fito ya kareta ni. Ni kuma na kareta yi akan cewa ba taimako zai ba. In taimako zai je ya samu almajirai da mutanen da suke neman taimako ya taimake su. Ni bakin
Ko dai rashin sallama ka ne yasa kai zuciya haka?
A jikina fa yanzu akwai dala a jikina, yanzu da dala a jikina. Ni na fi ƙarfin mutum yaudare ni da kuɗi, in gaya ma gaskiya. Ni fa assistant ne, biya na ake duk wata. Kuma ina sa kaga zaka jin gaya ma, ina kan siyasa ne kace mun da ku da gwamna za a ce dan guda zai dan gwagwarmaya ne na siyasa. Amma abin da nake so da ku ku gane, masoya na social media, na yafe muku wallahi duk zagin da kuka yi min. Amma wallahi mutanen da suka sani a wannan kes sun san sun kulla wani abu a cikin zuciyarsu, sun san akwai bakin ciki a zuciyarsu. Wallahi ba zan taɓa yafe musu ba sai sun zo sun nemi yafiya.
Yanzu shi Ibrahim ba za ka nemi afuwarsa ba?
Dan me zan nemi afuwarsa? Dalili neman afuwarsa da nan ɗaya ce, da bai gane wane ne ni ba. A juye shi ne zan nemi afuwarsa akan cewa isan wane ne ni. Ni dan kuda kabo na zo na shiga kes akan cewa ina tunani za a kyautata wa Umar Bush, amma wallahi billahi azimin ban san Abbaji ba, ban san tim ɗinsu ba, ban san manufarsu ba. Kawai ni kaddara ce da azarbabin tsiya.
Ci aka yi wai dama ka saba haka kai wa wai haka kai wai shagirgirwa ka raba shi da Alatuwak.
A'a, Shagirgirbau shi ya kakansa, ba ni na kakaina. Kuma Shagirgirbau na biya shi a duniya, tunda na sa Barau Jibrin Male ya bayi mota, ya bayi babur. Kuma ka san babu wani permanent patient da zai ɗau ko Umar Bush yanzu babu wani ɗan siyasa zai ɗau mota ya bashi. Ibrahim din shine ubansa, shine uwarsa, shine jagoransa. Wallahi dole sai dai ibi shi. Kuma mutane ko kun yadda ko kakku yadda, Ibrahim haƙuri zai izo ya ci gaba da ɗaukar permanent patient. Na farko, wallahi azimin Bush ba zai warke ba har abada. In dai so ake warke daina zagi, ba zai ba. Duk mutumin da izo tun yana ƙarami ike zagi akan abu, kuma matsalarsa tun ta ƙarami ce, gangaliyan permanent patient ne, sai dai a yi haƙuri, permanent patient ne. Amma mu da muka zo da niyyar gaskiya, da niyyar za a ɗau abu a yaɗa don manufa, kuma aka zo ake zage mu, to ni ina neman afuwa ga dukkanin mutumin da ike ganin laifina. Wallahi azimin yaudara ta aka cuce ni, aka sani abin da ban sani ba.
To yanzu kai me matsayinka a ƙarshe kana?
Matsayina na ƙarshe, na barranta kaina da su, bana cikin tsarin su. Kar mutane su yi tunani ina ciki ko da sa hannu. Yanzu ina raba Umar da Ibrahim, menene, me zan ƙara da shi? Me taimako na? Me abin da na yi wa addini, na yi wa addini hidima?
Sai aka yi iPhone za a baka.
Ni za a ba iPhone? Ai ni tun kafin ina ga riƙe iPhone na riƙe ta. Ni iPhone ko yanzu ne shela nace ina son iPhone za a bani. Babu mutumin da ya min alƙawarin komai, kuma ya sani bai min alƙawarin komai ba. Dan baban Gawuna shi ya kira ni ce taimako za a yi. To abin da na duba sai na gane, a'a, ashe su da suka kira ni akan abin ma su ba za su iya yada abin ba, ni zan yada. Sai na zo na yada a hauka na, a rayin hankali na, na tafka rayin hankali, ban gane ba. To ina son ƙara gaya masoya, wannan harka ce ta kwangila, wannan harka ce ta haukaci mu ci, ita aka yi. Amma ni ba ni da sa hannu a cikin harka raba Umar da Ibrahim ko Sadiq. Ibrahim, ka yi haƙuri a kan tunaninka ga mu. Ni ban san abin ba, ban san idda yake ba. An zo an ƙaƙaba ni saboda ina da ƙarfin media, ina da ƙarfin abin da na faɗa za a ji. To wannan kalaman da na yi na zuwa cewa ana so za a hana yin zagi a bidiyo da za a neman maka lafiya, mun gane harka ce ta harkar kwangila aka ɗauko. Tunda ni dalili me yasa zan ce kwangila? Tunda in ba kwangila ba ce, ka taimaka ka ba filinsa ita fi mana. Duk abin da za ka yi kai masa, ka ba Ibrahim. Wallahi da zo ce na ina Ibrahim, Ibrahim zo a kira Ibrahim, sai da na sa aka kira Ibrahim so biyar, aka ce a daina daga waya. Kaga da ba da gaskiya na zo ba zan nemi Ibrahim ba. Kuma ni nace Abbaji ka nemi Ibrahim, nace Abbaji ka nemi mai gidan Ibrahim, ka ji ya kitsin ne yake, domin an zalunci Ibrahim. Ko ni ne zan ce ba ni ba Umar Bush, saboda dalili yan uwan Ibrahim haihuwarsa akai. Ina da yan uwa, ina da iyaye. Su ba za su taka ɗansu birki ba akan ya shiga kyat ɗin ana cewa ya cuta ya waye. Kuma ƙarshe ai shi Umar Bush ya san gaskiya, ko dai da hima taɓa taɓa ne, amma shi Sadiq ɗin da aka haɗa kai da shi aka zo aka ce ana zalunta su, shine babban mutumin da ya kamata a ga kuskure, ba dan kuda ka ba. Saboda ina siyasa, abin aka mai da yin siyasa, aka ɗauko abin aka ƙaƙaba abin da ni ba ni bane. Sakona na ƙarshe, mutane yan social media, ku ringa duba case ko ku ringa neman abin da asalin abu kafin ku ringa yanke hukunci. Wannan ita ce magana ta ta ƙarshe, kuma ina neman afuwa ga dukkanin mutumin da yake jin haushi na akan wannan case. Ban sani ba, ba ni babu ni a kwangilar raba Umar da Ibrahim.